Wa fi hadisi, ya zo a cikin hadisi, annahu awwalu ma zahara ala wajhi al-ma'i inda khalqi samawati wal ardi. Wato wannan ɗakin Ka'aba shine ɗakin da ya fara bayyana a bayan ƙasa bayan ruwa ya shige duniya gaba ɗaya. Akan a bayan ƙasa, wato kan ruwan ma, ɗakin shine wanda ya fara bayyana akan fuskan ruwa lokacin da babu ƙasa. Ina fatan gane, babu ƙasa lokacin inda ƙasa ta fara bayyana ma nan ne za ka ɗakin Ka'aba. Wato kenan da wannan ne cibiyar kenan ko da ta fito tana tafiya tana faɗi, to nan ne inda ka gina ɗakin Ka'aba, tsakiyar duniya kenan. To kun ga mu idan mun hau jirgi awa 4 an isa Makka ko? To wasu ba a yi daga ƙasar ta zo shiga Makka ne a lokacin guda, sai sun yi zango a wata ƙasa. Wasu sai sun yi zango a wata ƙasa. Wani za ka je sai ka ji ya ce maka sun yi a jirgi awowi 30 kafin su zo Makka. Dole sai sun yi zango. Sun taho daga wuri, su je su za zango a wani wuri, sake kuma sake da zango na biyu sannan su yi a jirgin ba. Ba halin jirgin tashi da direct zuwa Makka, ba hali saboda nisan wuri. Mu kuma Allah taimake mu, cikin awa 4 ba da minti 20 kawai ka isa Makka. Cikin awa 4 da minti 20 zai isa Makka. Kusa ne mana. Mun fi kusa da Makka akan ma'aikata. Allahu Akbar. Na? Tana da faɗi mana. Duniya ta faɗi. Kuma da za, kuma ai malamin kimiyya sun yi bayani ko? Da za ka kafa wani abu da ka kama ka dinga tafiya yamma kawai, kana tafiya yamma. In baka dinga tafiya ba za ka dawo ka samu wannan abu da ka bani. Kana gani can ba ka juya ba. Ina fatan gane, saboda duniyar gaba ɗaya juya take, ta dama kuma kace tana juyawa haka kuma ta dama take tafiya. Allahu akbar, Allah mai iko. An ce wa duniyar tana kamar nan ta kamar ƙwallo ko? Ba ka kuma da makarantar ku bara ba? Yawa duniyar kamar ƙwallo take ko? Kuna rataya baya baya. To gashi ba ku ba ku ba. Ko ba ka ba? Ikon Allah ke, Allah mai iko. To wannan duniyar nan Allah ya ce to wannan ɗakin Ka'aba shi ne ɗakin da aka fara ajewa bayan ƙasa. Kuma wannan ɗakin mubaraka mai albarka ne. Don me? Domin ɗaki yana da albarka da yawa fiye da yadda tsammani. Za barakati, babu shi albarka ne sun ɗakin Ka'aba. Sai ka je wurin ka yi mamaki. Ga miliyoyin mutane, miliyoyin mutane ba, amma ana ɗawafi ba za ka ji wani abu ba. Kuma yunwa ba zai kama mutane a Makka ba, saboda wannan al'ummar da ake. Za ka ga miliyoyi sun je Makka kuma za ka ji an ce wani ya kusa da yawa. Kuma za a yi kwanaki. In ga maka da za mu taru ko Najeriya mu je Abuja, a yi kwana 3, na za Abuja ta jaji. Don gaskiya sai an ce sai fara kukan abinci ko? Sai fara kukan ruwa, an fara kukan kaza. Amma wannan sai ka je daga jama'a miliyoyi saboda albarkan ƙasa. Zu barakatin ne. Sannan kuma kana ganin ɗakin Ka'aba kana ƙara farin ciki ma. Ko kana da baƙin ciki ma, idan kai ɗakin Ka'aba kai ɗakin Ka'aba sai ka ji ka ƙara farin ciki. Wani mai ya je ya ji ɗakin sai ya fashe da kuka. Wallahi, ai ko kai kana za ka kuka, kai kuka. Ɗakin da kake ci, wanda ake shine kaza kaza ɗin nan, yanzu shine wanda ake son ɗakin Ka'aba nan shine gashi na gaban ka. Allah ka yi baka san lokacin da za ka fashe da kuka ba. Tsabagen daɗi. Allahu Akbar. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wannan ɗakin Allah ya sa shi mai albarka. Wa hudan, kuma daga cikin albarkan da yake da shi, abin zai baka mamaki, sai a ji ana ɗawafi maza da mata a cakure. Ba za ka gane ma kai namiji ne ba. Sai ka taɓa kanka ka gane cewa kai namiji ne. Sha'awar ma Allah ya ɗauke ta. Allah ya ɗauke ta. Kuna ture-ture tsakanin mata. Malam ai ture-ture a nan sai ka gani maza da mata in baka tsaya ba. Amma a can sai ana ture-ture, ture-ture, ture haka ake da wani. Maza da mata ana giji-giji za ka amma ba za ka gane ba mace kake tare da ita ba. Allahu Akbar. Allah ya sanya wurin albarka. Kuma malam ruwan Zamzam kawai don ka ci sai idan ka sha, in kana shan ruwan Zamzam kaji ma yunwa ka yana mutuwa. Yunwan ka ma yana jiran mutuwa. Za ka ji yunwa ba za ta dame ka ba, ta addabe ka, ba za ka ji ba. Ma Zamzam lima shuriba lahu. Ruwan Zamzam da ka sha shi saboda shi. To wannan ɗaki, wannan ƙasa Allah ya mata albarka.
Allah ya ce wa hudan lil alamin, kuma shiriya ne ga halitta gaba ɗaya. Li annahu qiblatu, shine alqibla na hakika. Ina fata an gane. Bayan haka ba ya ce
فيه آيات بينات مقام إبراهيم ومن دخله كان آمنا ولله على الناس حج البيت من استطاع إليه سبيلا ومن كفر فإن الله غني عن العالمين.
Allahu Akbar. Daga cikin wato falala da daraja da yake wannan ɗakin, la yakunu Baitul Muqaddas qiblatan qala Baitul Muqaddas bai zama alqibla na jama'a. Ina fata an gane. Babu kuma ya zama alqibla ta jama'a. Bayan haka fili a cikin wannan ɗakin Ka'aba da ake magana din akwai ayatun bayyinatu, akwai wasu ayoyi bayyanannu a cikin ɗakin Ka'aba. Akwai ayoyi bayyanannu a wannan wurin. A cikinsu akwai maƙama Ibrahim, akwai maƙama Ibrahim, akwai maƙama Ibrahim. Ai hajarul allazi qama alaihi inda bina'il bait. Wani dan dutse, wani dutse ne wanda Annabi Ibrahim ya tsaya kansa lokacin da yake gini din. Fa azara qadamahu fihi, har an daga digin suka bayyana wurin. Wa baqiya ila al'an, yana nan har yanzu. Ma ta dawo da zama tun da tsawon zamani, wani dawo aidin alaihi da kuma jujjuyawan hannaye da zama kuma a wurin duk bai sa ka wani ɗakin Ka'aba ya zamo cewa babu, ya zamo cewa a ce yanzu wuri ya ɓata. Ina fatan gane. An yi wani abu, wani abu an kanke shi. Wannan makamar Ibrahim yana nan har yanzu. Wanda ya kai daraja da wani abu ana buɗa musu wani. Amma ba ku ya bayi ba ko ya ku bayi duk ba za a buɗe muku wannan ba. Wanda suke da daraja da wani abu za a buɗe musu wannan su gani, sannan ku ɗakin Ka'aba ma ana buɗe ba shi ba cikin ɗakin Ka'aba. An ce ba a sallar farilla cikin ɗakin Ka'aba, ba a sallar farilla ciki. Sai dai nafila ya halatta yi nafila a cikin ɗakin Ka'aba. Amma to in kai sallah farilla wurin ina ka fuskanta to? Tunda shi ne alƙibla, sai kana wajen sa dole. Ina fata an gane. Don shi ne alƙibla, in ka je wajen rawun ake yi, rawun ake yi, ka faɗa na da Alaramma. Suna tafiya wannan haka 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 sai a zagaya. Muna ina nan ina kallo ku, kai ma kana kallo na muna sallah. Allah kai mu. Ɗakin kawai ki fuskanta. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce mana yana da ayoyi abin a wurin sosai. Sannan a ɗakin akwai da kiransa Hajar Ismail, yana nan har yanzu. Akwai rukunoninsa, kowane rukuni an faɗi sunansa, rukunonin gaba ɗaya, kowane sunan, kowane ne da irin yadda ake tsakaninsa. Amma babban muhimmin da za mu faɗa mutane daga wanda ake kiran rukunin Yaman zuwa in Hajar Aswad yake, nan ne ake son ka dinga yawan addu'a, don a wurin Allah yana karɓar addu'arka. Kuma aka ce wannan addu'ar nan, rabbana atina fid dunya fil akhirati wa hasanatan fil akhirati, ko rabbana atina fid dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Wannan addu'a ake so ka dinga yawa. Amma duk wani addu'ar da kake so za ka yi. Allah kara mana addu'o'i wanda suke umra a can a yanzu, addu'o'in da suke Allah karɓa mana gaba ɗaya. Allah subhanahu wa ta'ala ya ce wa man dakala, duk wanda ya kasance ya shiga ɗakin nan kana amin, ya zama mutacce a wannan lokacin wanda yake wajen la talu ilayhi bil qatl aw zulmin aw ghayr zalika wa huwa haramun. Ina fatan gane, ka je ɗakin ka ka kashe wani a wurin, ko ka zalunci wani, ko ka yanci wani a wurin, haramun ne. Kada dama haramun ne a wurin wuri ma ko to in ka zo ka ƙara haramcin. Baya ya ta komai a wannan wurin jama'a, baya ya ta zalunci wani mutum a wannan wurin. Wuri ne wanda Allah subhanahu wataala ya ɗaukaka shi, wuri ne na daraja, wuri ne amintacce, wuri ne wanda Allah subhanahu wataala ya duniya gaba ɗaya za su yi haɗuwa wuri. Kowa in ka je wurin ka sauke bari a matsayin ka balagagge, in ko baka balaga ba To shi ke in ka je wurin, to ka yi sunna. Lokacin da ka balaga sai ka sake komawa ka je ka. In kana bawa, in ka je wurin sunna kai farilla ba ta sauka ba, sai ka sake komawa lokacin da ka samu dama ka zama da. Ina fatan gane. Idan yaro saurayi ya je ɗakin, ya je Makka, ya ɗauki niyya, ya ɗauki aiki, ya je ɗakin Ka'aba Makka, ya je watakila ya yi tawaful ifada ko yadda babu washe gari za ta fi Arafa sai ya balaga. Ina fatan gane. Gashi ya je bai balaga ba, amma da ya isa wurin ranar da za ta fi Arafa, a ranar ya balaga, ko yana Arafan ya balaga a wurin, zakin hajji da ya inganta, ya yi aikin hajji. Ina fatan gane. Amma in ya balaga bayan da ruwan Arafa, to bai sauke bari nasa ba. Ga shi dai an yi aiki da zai ce gaba ɗaya. In ka je wani za ka ga wasu na rungume da yara ƙanana ma ana aikin da su. Amma duk da haka farilla ba ta sauka ba. Ina fatan gama an gane. Kana aikin haji a matsayin ka bawa, sai mai gidanka kuna Arafa sai ce kai ba na yin taka, to aikin haji ka kai farilla. Ina fatan gane. In ba ka yanta ka ba har bayan an sauka Arafa an je wata kila ka bai da wafi ibada, sai ce wani na yanta ka, to aikin haji bai sauka kanka ba, farilla bai sauka ba. Allah samu dace jama'a. To Allah subhanahu wa ta'ala ya ce walillahi ala nasi hijjul bait. Shi walillahi ga Allah, Allah sa kan mutane na zamanin tun daga zamanin Annabi Adam ila akhir duniya, zuwa ƙarshen duniya, hajjin aikin hajji ya zama wajibi ga duk wani mutum. Shi ya sa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga mana wani hadisi: buniyal islam ala khamsin, shahadatu an la ilaha illallah wa anna muhammadar rasulullah wa iqamis salah wa ita'iz zakah ko menene wa sawmi wa ita wa hajjil bait liman istata'a ilayhi sabila. To lalle ne yana ɗaya daga cikin rukunin musulunci guda biyar. Saboda haka duk wanda ya samu dama, man istata'a ilayhi sabila, wanda ya samu hanya ta zuwa ɗariƙar, wato hanya wanda za ta je, fasarahu sallallahu alaihi wasallama da zatin wa rahalatin, ya ce tafiyan manzo Allah ya fasara shi da guzuri da kuma samun damar tafiya. Ina fata an gane. An yi maganar cewa rawahu Hakim wa gairi Hakim da wani suka rawaito wannan hadisi. Wato mun san aikin hajji yana wajaba akan wanda shi wannan sharuɗa da zan faɗe su yanzu. Aikin hajji yana wajaba akan musulmi baligagge, lafiyayye, mai guzuri. Ina fatan gane. Hankali, wato in aka ce lafiyayye, kalma shi wanda ta ɗauki dukkan wani rashin lafiyar da ka sani. In ka ce mahaukaci ma ai ba lafiya ko? Yawwa, kawai shi yasa ka wajen da magana. Aka ce ɗa musulmi, musulmi ɗa balagagge mai guzuri, a lafiyayye mai guzuri, guda nawa kenan? Guda biyar. Idan sharuɗa guda biyar sun cika, kana da wannan, to aikin hajji ya zama wajibi a gare ka. In baka je ba, in baka je ba ka sabi Allah. Kuma in ka zo mutuwa sai ka roƙi ka dawo. Shi ne Allah yake cewa idan mutum ya zo mutuwa, laula akhartani ila ajalin qaribin fa asaddaqa wa akun min as-salihin. Ina fatan gane. Wa saddaqa, in gaskanta, in ba da sadaka, wa akun min salihin, kan da mutane salihai mun na da aikin haji. Shine fasara malamai kan wannan aya. Saboda haka kawai idan dai ka samu wannan sharuɗa guda biyar sun shiga wurin da aikin haji ya zama wajibi a gare ka. Ai an ce guzuri ko? Ne guzurin ne? Kuɗi. Ko ba shi ne guzurin ba, da lafiya, da komai da komai, guzurin da zai kai ka dawo da kai shi ne ake maganar guzuri ko? To tun da kana da kuɗin da zai kai ka dawo da kai ba tare da iyalanka sun samu damuwa ba, to aikin hajji ya zama wajibi a gare ka. Allah subhanahu wa ta'ala yake a je aikin hajji wajibi ne. Wa man kafara billahi, wanda ya kafirce wa Allah, wa aba an yakbara al-haqqa, ya ƙi karɓan gaskiya, fi amr tabdil kamar cikin gida ɗakin Ka'aba al-Baitul Muqaddas, al-Baitul Muqaddas, fa inna Allaha, lalle Allah ganiyyu, mawadashi ne Allah daga dukkan halitta, al-insu wal jinnu wal mala'ika, wato da mutane da aljanu gaba ɗaya. Ina fatan gane. Idan dai mutum Ya mutum dai ya zamo yana da hali ya ƙi zuwa Makka. To a wannan wurin a wasu fasar wasu malamai ba man gaba ne nan wanda ya jaye ya ƙi zuwa haji, fa inna Allaha ghaniyyun 'anil alamin. Mai wannan littafin bai fasara cewa wato wanda ya kafirce wa Allah, ya ƙi yadda cewa ɗakin Ka'aba ko ɗakin Ka'aba ya yi Baitul Muqaddas, shi ake magana. Ina fatan gane. Baitul Muqaddas ɗaki wuri ne mai daraja, wuri ne ɗaukakekke, amma fa bai kai ɗakin Ka'aba. Ɗakin Ka'aba shi ne ƙololuwa, shi ne wurin da duk mutane suke fuskanta na wajen ibada, shi ne ɗakin da fi cancanta. Saboda haka jama'a, duk wanda ya samu damar zuwa aikin hajji, Allah kai. Allah ka buɗa mana ɗakin Ka'aba ko haramai dukan su biyu. Yanzu ma suna gudana nan ana umra, ana yi, ana zuwa ana umra ana yi. Ina fatan gane. To Allah ya ba mu ikon zuwa. Allah, irin abin da ya faru shekarun bara na COVID-19 ko coronavirus ake cewa ko, ya Allah kar ka mai mutane irin wannan. Ya Allah kar ka mai mutane irin wannan bala'i. Masifa wanda ina ga tun da ake a duniya wata kila bai hude ko Yahuda ba su samu nasara irin bara ba. Ko sun samu? An samu nasara ko? Na farko sun hana zuwa aikin hajji. Sun ji daɗi a zuciyarsu. Na biyu sun hana musalla masallatai, ya aka ce sallatai ya da yawa ba jumo'i ba. Kan salat ma an rufe. Sai a ce kai je kai sallah gida kai da mata. Ko ba ka ba? Haka ya faru. Allah tsine wa wanda suka shirya wannan abu. Allah hana su samun ci gaba duniya da lafiya. Mu kuma an ba mu faɗi ba, mun yi sallah. Domin yawancin ba mu sallah mu kare bai. Don a gida kana da mata, kana da yaranka. In ma an hana ka zuwa masallaci, to ai ka je mun yi jami'a gida. Ko ba ka ba? To mu dai abin da muka yi mu da. Wallahi kuma duk wanda ke ce musalla saka ya mana. Duk wanda ke ce musalla ya saka ya mana. In dai an yi don neman duniya ne aka yi wannan abu. Don abun a ciki akwai duniyanci a ciki. In ka lura akwai duniyanci a ciki. To tun da akwai duniyanci ciki, to wanda bai cuce mu Allah ya sani kuma zai saka ya mana. Allah zai saka ya mana. Wanda dai a ce mutum ya hana ka zuwa masallaci. Ashe ma juma'a ma an dakatar. Juma'a na Allah. To duk mun dakata mun yi da'a. Ina fatan gane. Amma Allah subhanahu wa ta'ala ya sani duk wanda suka shirya wannan makircin, Allah ya sani kuma Allah sai ya hukunta su. Allah ya ba mu ikon yin daidai. To, ta yi ko? Abubuwan da muka karanta daidai, Allah madaukakin sarki ya ba mu lada. Inda muka kuskure kuma muna fatan Allah madaukakin sarki ya yafe mana. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Da muka fara wannan tafsiri kamar da wasa, ga shi yau kuma Allah ya kawo ƙarshen ta. Da Allah muna roƙonka kamar yadda muka fara wannan tafsirin lafiya, muka kawo ƙarshen ta yau lafiya, Ubangiji Allah ya karɓa mana dukkan ayyukan da muka yi a cikin ta. Baya ga muna gode wa malam wakilin shugaban majalisar malamai wanda aka turo shi a wannan karamar hukuma tare da Allah ramansa saboda su gudanar mana da wannan karatun Alkur'ani da tafsirinsa. Da Allah muna roƙonka wayannan bayan Allah, wannan aikin da suka yi saboda daga addinin ka a doron ƙasa, ya Ubangiji, ka tara mu da su gaba ɗaya a aljannan ka ta Firdausi tare da rahama.
أشرف المرسلين سيدنا ونبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن والاهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna ƙara godiya ga Allah Tabaraka wa Ta'ala da cikin ikonsa bisa ƙaddartawansa ya ja tsawon numfashin mu zuwa wannan maraice, kuma ya nufe mu da halarto wannan masallaci namu domin sauraron karatun Alƙur'ani da tafsirinsa, kuma na ƙarshe a wannan wata mai alfarma. Muna roƙon Tabaraka wa Ta'ala waɗannan malama da suka gabatar da wannan aiki na alkhairi, Allah saka da alkhairi, Allah nauya mizani. Mu da Muna roƙon tabaraka wa ta'ala ya tasirantar da wayannan karatu a cikin zukatanmu, ya azurta mu riƙewa, ya ba mu ikon aiki, ya ba mu ikon sawa a cikin aiki. Addu'o'in fatan alkhairi. Kuma malam yadda ya zo ya yi haƙuri da mu, kamar yadda shugaban kwamitin tafsiri ya gabatar, dole akwai abubuwa na kurakurai da laifuka da muka yi, muna roƙon yafiya. Kuma yadda ya baro gidansa kam daman ya sani shi almajiri ne, ya sani daman baƙunta ba kamar gida ba ne. Muna roƙon Allah ya cika masa ladan wannan ijtihadi da ya zo ya gudanar na tsawon wayannan kwanakai. Allah ya cika masa ladan wannan aiki. Muna roƙon tabaraka wa ta'ala, Allah maishe shi cikin iyalansa cikin ƙoshin lafiya. Allah sa ya same su a cikin ƙoshin lafiya. Muna roƙon tabaraka wa ta'ala dukkan ibadun da muka gabatar, muna roƙon Allah ya karɓa mana. Allah sa ya zama sanadiyyar samun tsiran mu gobe kiyama.
Muka wa masallacin Juma'a a cikin wannan karamar hukuma. Wannan aiki da Allah da malam ya yi, Allah ya saka masa da alkhairi. Malam ya aiwatar da ayyuka da yawa. A wannan karon ma ya yi ƙoƙari ya aikata da ayyuka da dama, da ya ƙoƙari ya posta malami wanda yake muka sa masallaci wanda muka karu da ita, yana da wani ya zama limamin wannan masallaci. Duk wannan malam yana yi ne don saboda addinin musulunci ya gudana. To akramakallahu, na ambaci kaɗan daga cikin ayyukan da ka yi, banda tsawon kwanaki da ka yi kana tafsiri, ana karanta Alƙur'ani, Allah rama yana karanta Alƙur'ani kana fassarawa. Kuma mun san irin alkhairin da yake cikin wannan darasi. Allah ya saka maka da alkhairi. Allah ya ƙara maka ilimi, ya ƙara maka basira, ya ƙara maka ɗaukaka.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على نبينا وشفيعنا محمد بن عبد الله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وذريته أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna ƙara addu'a ga wanda ya asasa wannan aikin alheri, Allah ya gafarta masa, da wanda shahidi, Allah ya gafarta musu. Jagororin mu mataki na ƙasa, Allah ka taimake su ka ba su kariya. Jagororin mu matsayin jiha, Allah ka taimake su ba su kariya. Na ƙananan hukumomi rassa gaba ɗaya, Allah ya mana kariya baki ɗaya. Allah ya rufa mana asiri duniya da lahira. Kuma muna ƙara addu'a iyayenmu da suka rasu, Allah ya gafarta musu. Allah ya gafarta musu gaba ɗaya. To, ƴan uwa, zan ce alhamdulillah, alhamdulillah. Yadda muka zo muka fara aikin nan da sunan Allah, yanzu kuma Allah da ikonsa an zo ƙarshe na wannan shekara. To mun gode wa Allah. Allah, ya Allah, abin da muka yi daidai tun daga ran da muka zo, Allah ka ba mu lada. Abinda muka yi kuskure tun ran da muka zo har zuwa yanzu, Allah ka yafe mana. Allah ka yafe mana. Ɗan uwa, ni ba abin da zan faɗa sai in ce na gode, na gode, na gode, na gode. Domin ka zo a saurare ka ma ba ƙaramin alheri ba ne. To mun zo an yi abin da aka iya yi, an saurara gwargwadon yadda aka saurara na tafsirin maza da na mata gaba ɗaya. To mun gode, mun gode yadda aka saurare mu. To, kamar yadda kullum maganar da ni nake cewa, ina ƙara ba ku haƙuri, saboda shi Alƙur'ani baya barin mai karanta shi ko mai fassara shi, balle mai sauraro. Yanzu Wurare da yawa, to sai mu yi haƙuri. Abin da duk kuka taɓa mu ba da wulaƙanci ba ne, ba da wani ba ne, a'a, illa ya alƙur'ani ya taɓa mu. Ya ce ka yi kaza, ka yi kaza, ko muna kaza. To idan an gaya maka abin da ya kamata gyara za ka yi. Allah ya haɗa zukatan mu gaba ɗaya. Ina ƙara ba ku haƙuri yadda za ka ce an saka turo ni nan. Sai na ce ni ina zargin kaina kowane lokaci in ina magana mutane ba su fahimta ta. Ni na ga wancan lokaci ma na zo wataƙila na yi wata guda ina ga da wuya wataƙila an fahimce ni, saboda na san harshe na yana da sauri, kuma na san ina da in'ina. To wanda ke da in'ina yana da wahala bayanin da za a gane sosai. To, an tura nan kuma wancan mutane dama yana kamar ba fahimce ni ba. Yanzu kuma na sake tura kuma yanzu ma kuma a sake, na san ta haƙuri za su. Na san wancan lokacin ma haƙuri muka yi. Wanzu ma kuma haƙuri aka yi. Don malamai masu harshe sun zo, akwai wanda Allah ya kore musu harshe. In suna magana ana fahimta sosai. Korewa ce ta Ubangiji. To ni na san ina daga cikin mutanen da ba a fahimta na da kyau, harshe na, yadda harshe yake. To gaskiya na ƙara ba ku haƙuri, na ƙara ba ku haƙuri ga wanda duk bai gane abin da na faɗa ba, a ƙara haƙuri. Alhaka Allah ya yi. Sannan kuma ga ƙarancin ilimi, to dole za a samu mushkiloli a kan shi ma. To don Allah sai dai godiya kawai. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka muku da alheri. Kuma ina ƙara addu'a, Allah ya zauna da mu lafiya a wannan ƙaramar hukuma. Allah kuma ya rufa mana asiri gaba ɗaya. Sannan kuma zan roƙe ku afuwa, afuwa zan roƙe ku. Duk lokacin da ka zo zauna cikin mutane, wataƙila kun ga dai ɗabi'ar mu ba ɗaya ba ne. To wataƙila wani ya gani na yi abin da bai dace ba, ko kuma wani ya ji na faɗi abin da bai kamata ba, ko ta saba wa ƙa'ida na al'ada, tun da shari'ar musulunci ana lura da al'ada ko? To wataƙila na yi abin da ake ganin kamar ya saba, ko ma ya saba ne. Wataƙila na ɓata wasu rai. Don Allah duka ina roƙon ku afuwa. Ai mun afuwa. Ai mun afuwa. Ni da ake cewa in yi haƙuri ko ya ni kan ba wani abin da gani kuma na yafe mai akwai wani kuma wanda musulmi ba ni na yafe, ba wani abu tsakanina da ku sai alheri. Ba wani abu tsakanina da ku sai alheri. Babu abin da na gani na baƙin ciki ko na ɓata shi ko wani abu tsakanina da ku. To duka muna muku addu'a Allah saka muku da alheri. Ni dai akwai wani abu ma na yafe. Balle ma ban ga wani abu ba. Ka san ɗan adam ajizi ne. Wataƙila an yi wani abin da ban sani ba, wataƙila har raina ya ɓaci. Don ma ya akwai irin wannan, to ni na bai ma balle ma babu. To ina roƙon ku, kuma don Allah ya yafe mini. Kada a riƙe ni a zuci cewa ya zo ya gaya mana kaza, ko ya zo ya raba kan mu wuri kaza, ko ya zo ya yi mana kaza. Don ɗan adam idan ya zo ajizi ne. To don Allah ina roƙo, idan na shiga wani ci ciki, cikin wani abin da bai kamata in ci ciki ba, to ya fi mini. In ya ci ciki cikin abin da bai kamata in shiga ciki ba, kuma na shiga, to ina neman ya fi mini. Allah ya ba mu zaman alheri, Allah kuma ya ba mu zama cikin amana. Allah sarki ya taimake mu ya rufa mana asiri duniya da lahira. To a nan dai Allah ma sarki ya haɗa mu cikin alheri. Allah ya haɗa mu cikin alheri. Ni dai na ga nan zan takaita, kamar da na yi bayani, ba wani abu kuma in ma kawai mun yafe juna. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Allah ya yafe mana gaba ɗaya. Malam zan takaita a nan. Kafin nan akwai abin da nake son faɗa.
Gaskiya na samu baƙi daban daban daban. Akwai deputy chairman na yawancin da local government, tsoho kenan ko ba wanda ke yanzu ba. Ya kawo mana ziyara kuma ya taɓa riƙe caretaker har yanzu a yi mata da local government. Ya kawo mana ziyara ta musamman a nan. Sannan akwai abokaina da suka kawo nan, ya yi kawo mutum huɗu da suka kawo mana ziyara a nan daban-daban daban-daban. Ɗaya kan ma yau yanzu muka wuni tare da shi a nan ya koma. Jiya ƙanina, mijin ƙanuwata, ya zo da ‘ya'yansa, nan muka wuni, don nan muka juma'a tare, suka koma. Ƙanuwata ɗin mai ita kanta ta zo da ‘ya'yanta, an yi mata goma na arziki. Kuma mun san da yarda mu kuma maza mata suka yi mata haka. Muna gode muku, Allah saka da alheri. Akwai ƙanina da wani ɗana sun zo nan sun kawo mana ziyara, su ma muka ɗan kusan wuni da su a nan. Sannan akwai wasu ƙanne, wani ƙanina da ya kwaso ‘ya'yansa daga Liji, su ma suka zo muka wuni da su a nan. To dai na samu ziyara na mutane daban-daban. Sannan Jara, wato Kurjame, tare da Malam Hamza Sando sun kawo mana ziyara a nan. Sannan akwai malamin da yake tafsiri a Balansari, shi ma ya kawo mana ziyara a nan. To dai an kawo mana ziyara wurare daban-daban. Sai nake jin daɗi saboda mutane sun zo wurare daban-daban, akwai jin daɗi ciki. Ya nuna cewa akwai wani wanda suka zo wajen da ina akwai ɗan amana ko alheri da ba da su. Sannan shugabanni na nan, idan baƙo ya zo ina ɓoyewa, ba zan ce ga na yi baƙo ba, sai ya zo, sai su zo. Na mata mai duk masu kawo mini ziyara, mutanen Dukku. Amma duk da haka sai ɓuya, ba zan gaya musu ba. Malam Salisu ya sami da shi da Malam Ɗan Baki suka ce don Allah kar a ce wani baƙo ya zo wajen ban gaya musu ba. Ina fatan haka kai ko? Don Allah ya gaya musu. Na ce a'a. Suka ce a gaya musu. To yanzu na ta gaya musu bayan da suka zo. To wanda duk suka gani ya zo, ba sa ba su tafi haka. Sai sun yi wani abu, Allah saka muku da alheri. Allah saka muku da alheri. Allah rubuta lada. Allah rubuta lada. Sannan mutane biyu sun bugo suka ce sun yi niyyar zuwa, amma Allah bai kaddara suka zo ba. Akwai Abdullahi Ciki na Deba, shi ya zo nan, ya zo bai same mu ba. Da shi da Sani mai dabin na Liti sun zo nan su ma. To sannan wanda suka bugo wasu zo ba shi ne hakimin Kwara. Bariya hakimi da kansa ya shigo motarsa da dogaransa suka zo har nan suka kawo mana ziyara bara, Bariya kai. To bana ya ce mini ya yi ta yunkuri, ya yi ta yunkuri ya zo, Allah bai kaddara ba, ya ce to in gaishe ku da wannan. Shi bai samu damar zuwa ba, ya gaishe ku gaba ɗaya tare da ni baki ɗaya. Akwai tsohon chairman na Dukku local government. Ya ce min ya ɗauko hanya ma har ya zo Deba, har ya wuce Deba, nan zai zo. Shi bayan ya tsallako Deba, yana tafowa gwamna ya kira shi, ya koma. Shi dama ya yi niyyar zai kawo mana gaisuwa ya zursa da mana. Ya ce shi dama ya zo ma bayan wuce kusa ya sha ruwa a nan, sannan ya koma. Amma sai buga mai shi to wani dalila ya sa in ya samu lokaci zai sake zuwa. To lokacin bai samu ba har zuwa yanzu. To gaskiya wannan duka ni duk ina musu addu'a kuma ina musu fatan alheri. Allah ya saka da alheri. Allah ya saka da alheri. To a nan zan takaita. Na? Yawwa, Malam Bashir, wanda bariya muka tafsiri da shi, ko sai Bashir Tarasai ko? Ko ba Tarasai ba ne zan ce? Bashir Tarasai. Jos kuma. Yawwa, gaskiya ya yi ta bugo waya lokaci bayan lokaci. Ya ce a gayyar masa mutane Tarasai. A gano masa mutane Tarasai. Kuma da maza da mata, yana ce in ka je musu gurin mata, don Allah ka ce na gaishe su.
In ka zo tafsirin ba za ka ce na gaishe su. Wato yana can yana samu naka yana tafsiri, kuma zuciyarsa na tare da mu. In ba zuciyarsa na tare da ba zai ce a gaishe ku ba, da ba zai ce a gaishe maza tafsiri ba, da ba zai ce a gaida mata ba, amma duka kwana biyu ku sai ya buga mai shi ga wasu abubuwa, ga wasu abubuwa. Shi ma yana bani shawara, sannan kuma yana neman shawara wurina. Allah ya saka masa da alheri. Allah ya saka masa da alheri. Saboda haka gaskiya abin da yana da yawa. To mun gode, mun gode, mun gode. Don Allah abin da na yi muku da ni da iyalina, abin da muka yi muku, muna fatan ku ya kai mana gaba ɗaya. Allah ya saka da alheri. Malam ya shanye addu'a. Sarka ya shanye addu'a. To mu yi salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت ورحمت وباركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أنت الله لا إله إلا أنت الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد. وأنت أمرتنا بالدعاء فارزقنا بإجابة الدعاء يا أرحم الراحمين. الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.